يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم، وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، فلا تأس على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da azumin yau. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa isar da saƙon Allah wajen bayinsa farilla ne a kan shi. Ya ayyuhar rasulu, ya kai manzo na Allah wanda ya aiko ka ga wannan al'umma ta ƙarshe, balligh ma unzila ilayka min rabbik, abinda aka saukar maka daga Ubangijinka na hukunce-hukunce na addinin Musulunci, daga tauhidi zuwa ibada zuwa mu'amala dai duka, ka isar da shi, ka isar da saƙon Ubangiji ga bayinsa. Wa in lam taf'al, idan baka yi ba, fama ballaghta risalata, duk abin da ka yi in dai baka isar da wato wannan saƙo ba, to baka isar da saƙon Allah da ya baka ba, baka cikar da amana wanda Allah ya aza maka ba.
والله يعصمك من الناس.
To duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Makka yana kira zuwa addinin Allah, Sayyidina wato Abu Talib baffansa yana sa masu gadi su kiyaye, su kare shi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a inda yake. Da dare dai suna nan tare da shi har gari ya waye. To da ya zo Madina ma haka ba gushe ba ana masa gadi, wato wasu suna zuwa. Sai Allah da ya saukar da wannan aya, wallahu ya'simuka minan nas, Allah Ubangiji shine zai kiyaye ka daga sharrin dukkan mutane. To ayan nan ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya samu wasu sahabai suna tsaye suna gadin sa, yake to kowa ya koma gidansu, Allah ya kiyaye ni kuma ba abin da zai same ni nan gaba daga mutane. To ta zama wato wannan alama kenan na cewa Allah, Annabi ya isar da saƙon Allah, Allah kuma ya kiyaye shi. Kuma haka ɗin nan ba abin da ya same shi har ya bar duniya.
إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah baya shiryar da kafirai ko kuma baya shiryar da waɗanda ya nufo su da kafirci.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم.
Qul ya ahlal kitabi, ka ce ya kuma abota littafi waɗanda an saukar muku Taura da Linjila, lastum ala shay'in, ba kan komai kuke ba, Hatta tuqimu Taurata, sai dai in kun tsaida aiki da Attaura, wal Injila, da kuma Linjila, da kuma kun bi abin da aka saukar muku a cikin Alƙur'ani tare da wannan annabi manzo na ƙarshe Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa ma unzila ilaykum min rabbikum.
وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Wala yazidanna, wallahi yana ƙara da yawa daga cikin waɗannan, wato ma'abota littafi ɗin, abin da aka saukar maka daga Ubangijinka nan yana ƙara musu wato saɓa wa Allah da kuma girman kai, yana ƙara musu ɗagawa, yana ƙara musu kafirci, wato saboda rashin imaninsu da shi. Wannan abin maimakon ya ƙara musu imani, yana rage musu imani, yana rage musu wato imani, da kuma har imaninsu ma da littattafansu ya zama babu, domin can littattafansu ma an ce musu su yi imani da annabin ƙarshe, amma ba su yi ba.
فلا تأس على القوم الكافرين.
To kar ka yi baƙin ciki saboda makoman waɗannan kafirai, azabar wuta da za ta same su, kar ta sa ka yi baƙin ciki game da su. Haka Allah ya nufo su da wannan.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا.
Innal lazina amanu, sani waɗanda suka yi imani da littattafan Allah, sun yi imani da Allah da littattafan da ya saukar da kuma annabawa da manzanni da ya aiko. Wallazina hadu, su ne musulmi, waɗanda sun yi imani da Annabi Muhammadu, sun yi imani da dukkan annabawan Allah, kuma sun yi imani da Ƙur'ani, sun yi imani da dukkan littattafan da Allah ya saukar. Wallazina hadu, sani waɗanda kuma suka zama Yahudawa, wato Yahudawa su kuma wannan wasabuna da kuma sabi'ai masu bautawa mala'iku, waɗanda hanyarsu yana tsakanin hanyar Yahudu da Nasara da kuma Majusawa, sun ɗibi daga nan daga nan suka haɗa sun yi makansu wani addini. Suna sallah lokuta biyar, amma ba kan alƙibla ba ne suna yi dai, kuma abin da suna karanta a ciki ba sani ba. To su ne sabi'a, wan nasara, da kuma nasara mabiya Annabi Isa alaihi salam, su ma dukansu dai gaba ɗaya waɗanda sun kyautata abin da suke yi ɗin nan.
من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Duk wayannan idan sun yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma sun yi imani da Allah, sun yi imani da Annabi Muhammadu, sun yi imani da Alƙur'ani, kuma sun yi imani da ranar ƙarshe, sun yi imani da abin da musulunci su yake kai, wato ya kafa duka, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a kansu gobe a lahira, babu wani baƙin ciki da zai same su idan sun tuba wato.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا.
Laqad akhadna mithaqa bani Isra'il. Ubangiji yana ce mun karɓi, mun riƙe wato alƙawarin Isra'ilawa, sun ɗau mana wa'adi cewa za su bi mu, za su bi abin da muka aika musu.
وأرسلنا إليهم رسلا.
Kuma mun aiko musu da manzanni daban-daban da yawa, ciki har da Musa alaihi salam da Isa alaihi salam da Dawud da makamantansu.
كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Duk da alkawarin da suka ɗauka da kuma wa'adin da muka ɗau musu da cewa za su yi imani dukkan manzanni, duk manzo da ya zo musu, manzannin da suka zo musu ɗin nan, duk wanda ya zo musu da abin da ransu baya so, cikin abin da hankalinsu bai ɗauka ba, fariƙan kazzabu, sashe sun ƙaryata su, sashe kuma sun kashe su. Wato duk abin da dai alkawarin da Allah ya ɗauka musu ɗin ba su cika da shi ba. Saboda haka manzannin da suka zo musu da su ɗin, duk wani annabi in ya zo musu da abin da hankalinsu bai ɗauka ba, sai su kashe shi ko kuma dai wato su ƙaryata shi.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم.
Wa hasibu alla takuna fitna, suna zato Allah Ubangiji ba zai, wato ba zai saka musu da wani bala'i ba akan wannan sabo ko kuma wa abin da suka yi na kafirci ɗin nan. Fa'amu wa sammu, sun makance kuma sun kurmace daga, wato sun makance daga ganin tafarkin Allah, sun haka nan kurmace ba su ga jin abin wa'azin da annabawa da manzanni suke musu na Allah. Sun mataba Allahu alaihim, kana bayan haka sun tuba, Allah ya karɓi tubansu.
ثم عموا وصموا كثير منهم.
Bayan annabawansu sun tafi kuwa, da yawa daga cikinsu sun makance sun kurmace.
والله بصير بما يعملون.
Allah kuwa yana ganin duk abin da suke aikatawa.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
To daga irin kafircin da suka keɓe kansu da shi, su waɗanda aka, wato waɗanda suka ce, wato Isa Almasihu shine Allah. Maimakon su ce shi bawan Allah, manzon Allah, sun ce a'a, shi ne ma Allah.
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم.
Amma shi Isa alaihi salam Almasihu kuwa bai ce musu komai, sai abin da ya gaya musu shine ubudullah, ku bauta wa Allah shi kaɗai, rabbi wa rabbakum, Ubangiji na kuma Ubangijinku, ni da ku dukansa, dukanmu bayinsa ne, saboda haka mu bauta mishi, mu kaɗaita shi a cikin aƙida.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة.
To duk mutumin da ya haɗa Allah da wani cikin ibada, ya yi shirka da Allah ɗin nan, to lalle shi wannan Allah ya haramta masa aljanna, kuma makomansa wuta.
ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Lalle mazaunin shi a wuta yake, kuma su waɗannan su ne azzalumai waɗanda sun zalunci kansu. Azzalumai kuwa gobe a lahira ba su da wasu masu ceto, ba su da mataimaka.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Haka kuma sun kafirce waɗanda sun ce Allah uku ne, wato Allah Uba da Ɗa da kuma Rai mai tsarki.
وما من إله إلا إله واحد.
Haƙiƙa kuwa babu wani abun bautawa da gaskiya, Ubangiji ne, babu wani nasa, wani daban da shi, shi ne kaɗai abin ya wajaba a bauta mishi. Wato babu wani ubangijin da za a bauta masa sai Allah shi kaɗai.
وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
To idan ba su tuba, wato idan ba su daina faɗin haka ɗin ba, lalle waɗanda suka kafirce ɗin nan, Allah Ubangiji zai ɗanɗanar musu da azabansa mai tsananin zafi.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه.
Har yanzu ba za su tuba ga Allah kuma su nemi gafara a wurin Allah ba game da wannan mummunan magana da suke faɗa na aƙida?
والله غفور رحيم.
Lalle Allah shine mai gafara kuma mai jin ƙai ga bayinsa waɗanda sun tuba.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Almasihu Isa ibn Maryam ɗin bai kasance komai ba face manzo ne daga cikin manzannin Allah da ya aiko su. Qad khalat min qablihi rusul, akwai manzanni ma sun gabace shi, sun wuce a gabansa can daban ban da shi.
وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
Wa ummuhu siddiqa, uwarsa kuma mumina sadiqa, wato tana a darajar siddiqiyya. Kana ya kula ne ta'am, shi da uwarsa duka mutane ne kamar kowa, suna cin abinci.
انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Ka duba yadda muke bayyana musu ayoyi, kana ka duba duk bayanin da muka yi musu, a ina ne za su bi, ina ne za su koma, ina ne suke shiga, wane lungu za su bi. Na ƙarya kenan da na bata.
قل تعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا.
Mhm.
Qul, ka ce musu, ata'buduna min dunillahi, shin za ku bauta ma wani wani Allah, ma la yamliku lakum darran wala naf'an, wanda baya mallakar komai, baya iya yi muku alheri ko kuma yi muku cuta ba, za ku bauta mishi?
والله هو السميع العليم.
Allah kuwa shine majiyin duk abin da kuke faɗa a zukatanku, kuma masanin duk abin da kuke ciki.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق.
Qul, ka ce musu, ya ma'abota littafi, Yahudu da Nasara, la taghlu fi dinikum, kar ku yi wato guluwi cikin addininku, kar ku wuce iyaka a cikin addininku, ku faɗi abin da yake ba gaskiya ba a cikin addininku.
ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Wala tattabi'u, kada ku bi son zuciyar mutane waɗanda dama sun ɓata a can gabaninku, wato kar ku zaɓi hanyar maɓannata waɗanda sun ɓata a gabaninku ɗin ku bi ta, min qablu wa adallu kathiran, kuma sun ɓatar da mutane da yawa su waɗannan, wa dallu an sawa'i sabil, kuma sun ɓata daga tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma daga hanya madaidaiciya.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
Lu'ina allazina kafaru, Allah Ubangiji yana ce an la'anci kafirai waɗanda sun kafirce daga cikin Banu Isra'ila. Allah ya la'ance su a bisa harshen Sayyidina Dawud alaihi salam da kuma harshen Isa ibn Maryama alaihi salam.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wannan la'ana ta tabbata a kansu ne saboda sabawa da suke wa Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma wato ta'adda da suke yi cikin addini.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, wato sun kasance, wato da dai mumini in ya ga dan uwansa yana abu mara kyau sai ce masa kar ka yi haka, Allah ya hana wannan. To amma su ba sa hana juna daga abin da Allah baya so. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, duk munkarin da suka aikata ɗin nan ba sa hana juna daga shi, sai su ci gaba da shi.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Yayi muni abin da suke aikata ɗin nan kam.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا.
Tara kasiran minhum, za ka ga da yawa daga cikinsu suna abota da kafirai waɗanda sun kafirce da addinin Allah, wato a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa da Nasara da suka saura, wato ba abin da suke sai da su aboki kafirai don su haɗa kai da su don su cuci Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa.
لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Tir da abin da rayukan suka gabatar musu ɗin nan, wato son zuciyarsu ya sa su a ciki ɗin nan. Wato Allah ya yi musu fushi saboda wato wannan abin da suka shiga ya jawo musu fushin Allah, sannan kuma ya jawo musu dawwama cikin azaba na Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء.
Da sun kasance suna imani da Allah, kuma suna imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma suna imani da abin da aka saukar musu daga Ubangijinsu ta hanyar annabawansu ko kuma ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mattakhazuhum awliya, da ba su riƙi kafirai su ne abokansu kuma su ne majibintansu ba.
ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Sai dai da yawa daga cikinsu fasikai ne, masu fita daga tafarkin Allah ne, shi yasa sun zaɓi kafirai maimakon muminai.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Wato kai ka samu da yawa, wato daga mafiya adawa, ƙiyayya, mafiya ƙi ga musulmi su ne wato Yahudawa da kuma mushrikai kafiran Makka.
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Za ka samu kuma waɗanda su ne sun fi kusa gare su, waɗanda sun ce su nasara, wato nasara zukatansu sun fi kyau ga zukatan Yahudawa da kuma mushrikai. Saboda haka sun fi kusa ga musulmi da sauran, wato da Yahuda da abin da Yahuda da mushrikai ɗin. Su Yahuda, su nasara sun fi kusa, malamansu da masu ibada daga cikinsu sun fi kusa ga musulmi wajen aƙida.
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Abin da yasa sun zama haka ɗin nan, saboda da kawai a cikinsu.
بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Don a cikinsu za ka samu wasu, wato masu ibada, masu shugabannin kanisa, masu wa'azi da sauransu, wasu kuma ruhban masu ibada. Wa annahum la yastakbirun, kuma su masu sadaukar da kai kuma su sauƙin kai ne, ba sa girman kai. Shi yasa suna, wato sun fi karɓar Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗancan ɗin.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
Idan sun ji an karanta musu wani daga cikin abin da aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, an karanta musu Qur'ani, tara a'yunuhum tafidu min ad-dami, sai kaga wata hawaye suna ta sauka daga idanunsu saboda abin da sun sani na gaskiya a cikin Alƙur'ani ɗin nan. Wato an ce wannan lokacin da su Jafar sun karanta ma Najashi Alƙur'ani shine suka yi haka, wasu kuma suka ce a'a, wasu ne tawaga na su Kirista sun zo ziyara wurin Annabi, an karanta musu Alƙur'ani a masallacinsa sun yi haka. Haka dai suka suna cewa. Wasu kuma suka ce wasu tawaga ko kuma wata ƙungiya wanda shi Najashi ya aiko ta wurin Annabi na daga malaman Kiristoci na garinsa kuma na wurinsa, su ne da aka karanta musu Alƙur'ani sun gaskatar, sun yi kuka kuma sun musulunta. Zuwa dai ƙarshen abin da aka faɗa game da wannan aya.
ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
Saboda abin da sun gane na gaskiya.
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Suna cewa ya Ubangiji, mun yi imani da abin da ka saukar. Faktumna ma'a shahidin, ka rubuta mu daga cikin waɗanda sun halarci wannan abu kuma sun yi imani da shi kuma sun shaida da shi.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Wa ma lana la nu'min, me zai hana mana imani, me zai hana mu imani da Allah da kuma abin da ya zo mana daga gaskiya? Ba abin da zai hana mu mu yi imani da Allah da imani da abin da ya zo mana na gaskiya. Kuma muna kwaɗayin cewa Allah Ubangiji ya sanya mu cikin jama'a salihai waɗanda ya yarda da su, ya yarda da aikinsu kuma ya sa su aljanna.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Sai Allah Ubangiji ya saka musu akan abin da suka faɗin da aljanna wanda ƙoramun rahama suna ta gudana a ƙarƙashin benayenta, khalidina fi, su madawwama ne a cikinta insha Allah.
وذلك جزاء المحسنين.
Wannan shine sakamakon da Allah ya shirya duk waɗanda sun kyautata imani, sun kyautata ayyuka.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Walladina kafaru wa kazzabu bi ayatina, sani waɗanda sun kafirta, wato sun kafirce, wa kazzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryata ayoyinmu da mun saukar ma annabawanmu, ulaika ashabul jahim, su waɗannan su ne ma'abota wuta, za su dawwama cikin wuta.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun imani, La tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum. Wato halalin abubuwan da Allah ya halatta muku ɗin nan, cin abubuwan da Allah ya halatta muku ko shan su, kar ku haramta, kar ku hana ma kanku abin da Allah ya halatta muku. Wala ta'tadu, amma kar ku wuce gona da iri ko kuma kar ku yi ta'adda.
إن الله لا يحب المعتدين.
Allah baya son masu, baya taimakawa waɗanda suna ta'addi.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا.
Wa kulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba, ku ci daga abin da Allah ya arzuta muku ɗin nan, halal ne kuma tayyib, kuma wato halal ne mai daɗi ne, mai dacewa ne.
واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
To wata rana ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo masallaci ya yi wa musulmi wa'azi. Wa'azin nan duk gargaɗi ne akan lamarin wato nauyin addini da yadda za a riƙe shi, kada kuma Allah baya barin komai, duk wanda ya yi laifi za a kama shi da laifi. Har aka gama wa'azi dai babu wani batun tausasa da sauransu a ciki. To me zai faru? Sahabai sai abun su ya yi musu wuya. Shi ne suka je gefe sun zauna sun yi shawara. Wasu su sun ce su dai nan gaba ba za su ci nama ba. Wasu kuma suka ce a su dai nan gaba ba za su cika ciki ba. Wani kuma ya ce a ni dai duk wani daɗi kam na rabu da shi. Wani ya ce a ni kam zan yi azumi har abada, ba zan bari ba. Wasu suka ce ba za mu kusanci mata ba. Wasu kuma suka ce a'a, har ma mu shiga cikin wani abu na yanke a gabanmu na mazatuka ɗin nan gaba ɗaya ma mu zama mu ma kamar mata. To suka yi shawara irin wannan, sai labari ya zo wurin Annabi sallallahu ta hanyar matan shi Aisha da wasu matan shi. Ita matar wato ɗaya daga cikin waɗanda suka faɗi wannan magana ta zo. An ganta ba tsari, ba kitso ba abin nan, aka tambaye ta me ya faru ne. Ta ce ta yaya zan yi kitso, zan yi abin nan, gashi nan shi mijina yau tun da bai taɓa ni ba ya kai wata kaza. Shi ne suka ce to, suna dariya sai Annabi ya shiga. Yake me kai kuna dariya? Suka ce masa wance ne ga ta nan ta zo ga ta kaza kaza kaza. Ta ce mijinta kaza kaza. Ashe? To sai ya ce babu laifi. A kira masa mijinta ɗin, aka kira shi. Sai ya ce masa wane? Yake na. Ya ce to ai kun ce kaza, kun ce wasu su kun ce ba za su yi na bacci ba, wasu ba za su bar azumi ba, wasu ba za su ci nama ba, wasu ba za su ci abu mai daɗi ba, wasu ba za su kusanci iyalai ba, wasu ba suna girbe kansu da sauransu. To ni kam ba da Allah, da wannan, ba da wannan ne Allah ya aiko ni ba. Ni kam zan ci, in sha, in kusanci iyali, in yi bacci, in tashi in yi ibada, in yi azumi, in karya da ya zuwa ƙarshe. Wannan shine abin da aka aiko ni da shi, ba da irin abin da ku kun shirya ma kanku ba. Saboda haka ka je tun yanzu ka daina wannan abu, kuma iyalinka ta zo kuma ta gaya min abin da kana mata. Wannan ba daidai ba ne, ka yi mata yadda dai lokacin da ta zo gidanka, ka je. To ya je shi kenan, ya bar wannan niyya, ya je ya zauna kuma ya sadu da iyali. Iyali bayan kwana biyu ta zo gudun wurin sittina Aisha, ta zo ta canza kama, ta yi kitso, ta gyara kan, ta shafe mai da sauransu, ta gyaru. To shi ne dai Allah Ubangiji ya saukar ma musulmi duk gaba ɗaya, kada ku haramta abin da Allah, abubuwa na halal da Allah ya halatta muku. Kar ku yi ta'addi, kar ku wuce iyaka, kar ku wuce wato gona da iri wajen ibada. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son wato masu ta'adda.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا.
Ku ci daga cikin abin da Allah ya arzuta ku ɗin nan, halali ne kuma halali ne.
واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Kuma ku ji tsoron Allah wanda kun yi imani da shi ɗin nan.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Aisha radiyallahu anha tace, anna nasan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sa'alu azwajan nabi sallallahu alaihi wasallam an amalihi fi sirri. Suka zo suka shiga suka tambayi matan Annabi, shi Annabi shi in ya kaɗaita me yake yi?
Faqala ba'dhum, ya suka ji aka ga musu sun ce to ai wannan mai sauƙi ne, amma ni kam la akulu lahma, ba zan ci nama ba. Wa qala ba'dhum la atazawwaju, wani ya ce sam ba zan kusanci mata ba. Wa qala ba'dhum la anamu ala firash, ba zan kwanta akan gado ba. Fa balagha zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, qala faqala ma balu aqwamin, sai tara su ya ce me yasa wasu mutane ɗayan su yana cewa kaza wa kaza, duk abin da suka faɗa ya maimaita musu. Walakin ni kam asumu wa uftu, zan yi azumi zan bari, kuma ina kwanta yana bacci yana tashi, wa aqumu, ina raya rabin dare in kwanta rabin sa, wa akulu lahma, kuma zan ci nama, wa atazawwaju nisa, kuma zan kusanci iyalai. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, wanda ya bar sunnata to baya tare da ni. Shine suka tuba.
لا يواخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Allah Ubangiji baya kama ku da rantsuwa irin da wanda ba da nufi ba.
ولكن يواخذكم بما عقدتم الأيمان.
Amma yana kama ku da rantsuwa wanda ku yi niyyarta.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
To wanda ya rantsa kan wani abu kuma abin bai tabbata ba, zai yi kafara. Na ɗaya dai, it'amu asharati masakin, ya ciyar da wato musakai guda wato guda 10. Kowane ɗaya zai bashi wato rabin sa'i ko sa'i. Min awsati ma tut'imuna, daga matsakaicin abin da kuke ci da iyalanku, ko kuma a tufatar da su, a ba su tufafi mutum 10 ɗin nan, maza ko mata, mace a ba ta abin da daidai za ta yi sallah da shi, namiji kuma abin da zai rufe al'aurarsa da shi, ko wato 10. Au tahriru raqaba, ko kuma mutum ya yanta bawa inda ya rantse kuma ya warware wannan rantsuwa, kuma rantsuwan bai tabbata ba. Faman lam yajid.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام.
Mutumin da bai samu wani abu na dukiya yadda zai yi waɗannan abubuwa ba, ibada na dukiya, to ya yi azumin kwana 3.
ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
Wannan shi ne abin da zai kankare wato ya kawo maku gafara game da wato rantsuwa idan kun rantse.
واحفظوا أيمانكم.
Ku kula da rantse-rantsenku, wato kada ku yi rantsuwa a banza. Ku yi rantsuwa, in kun yi rantsuwa to lalle ya zamana kun tabbatar abin da kun yi rantsuwa a kansa ɗin nan. In kuma ya bai tabbata ba to ku yi kafara.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Haka Allah yana bayyana muku hukunce-hukuncensa waɗanda sun zo a cikin ayoyinsa don ku gode mishi.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Ubangiji Maɗaukakin Sarki wato ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙasar Makka lokacin da Larabawa duka a gunsu giya ba wani abu ba ne, suna sonta, suna shanta. To, farko dai Allah Ubangiji yana cewa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana.
منه سكرا
To, a nan ya nuna cewa yana daga cikin ni'imominsa, wato yana ba ku ‘ya'yan itatuwa kamar na nan dabino da kuma inabi, kuma kuna yin abin sha sa maye, wato kuna shan abin da zai sa ku maye a ciki. To wannan yabo ne kenan. A lokacin tukuna ba a haramta giya ba. Can daga baya Allah Ubangiji ya ga yanda ɓarnan da giya tana yi, kullum ana faɗa. Duk da ayoyin Ƙur'anin nan da sun nuna mutane dukansu daidai ne, ba wanda ya fi wani sai dai wanda ya tuba ya bi Allah da kaza kaza. Sai ka ga wata ƙabila ta ce a'a, ai ƙabilanta ita ta fi ƙabila kaza. A yi zage-zage, a yi faɗa, a yi faɗace-faɗace. To kullum haka ana cikin wannan. Sai Allah Ubangiji ya hana musu kuma Abin nan ya hana musu abin nan giya, amma ba ya haɗa ta da abokan. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, ana tambayan ka shi giya da caca suna da kyau ko ba su da kyau? Qul fihi ma
إثم كبير ومنافع
Ka ce musu da kwai laifi babba a cikinsu kuma suna da amfani ga mutane. To wannan ma nan ma ba haramta giya ba. To can kuma daga baya Allah Ubangiji yana ce, ya ayyuhal ladzina la taqrabu salata wa antum wa antum tasukara.
سكارى حتى
Sai ya haramta ta lokacin sallah. Yace duk wato kada ku kusanci sallah idan kuna buge. Wani yana buge kar yayi sallah, saboda zai yi barna a cikin karatu, ba zai bata ko abubuwa da dama. To shine karo na uku kenan an haramta ta lokutan sallah, an halatta ta. To ba sa shanta sai tsakanin sallan isha da safe. To daga baya sai Allah Ubangiji ya ce innamal khamru, to ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani.
إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani giya tana daga cikin aikin shaiɗan. Wal maisir, caca, tana daga cikin aikin shaiɗan. Yin wato abin nan gumaka kamar wato duba da su don a gani, to shi ma daga cikin gumakan wato bauta shaiɗan. Haka nan kuma wato azlam, abubuwan da an rubuta a cikinsu, in yi tafiya ko kar in yi tafiya, kibiyoyi ne ana sanami da su, su ma duka duk waɗannan risun najasa ne, abun hani ne, min amali shaitan, yana daga cikin aikin shaiɗan. Fajtanibuhu, ku bari, kar ku yi shi, wato kar ku sha giya, kar ku yi caca, kar ku yi, to zuwa dai ƙarshen aya. La'allakum
لعلكم تفلحون.
Don ku tsira. Saboda haka ku daina irin waɗannan abubuwa. Innama yuridu shaytanu, ku sani shaiɗan yana so an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha, yana so ya sanya tsakaninku ƙiyayya da gaba, fil khamri wal maisiri, cikin shan giya da kuma yin caca. Wa yasuddakum an zikrillah, kuma ya hana ku ga bin Allah, ga ambaton Allah, wa ani sala, da kuma ya hana muku sallah kan lokacinta ko kuma daidai yadda take.
فهل أنتم منتهون؟
Shin za ku daina waɗannan abubuwa da aka hana muku? Sai na Umar ya ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, mun daina, mun daina, mun daina. Sauran ma duk sun ce sun daina.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا.
Ku bi Allah da manzonsa kuma ku yi hattara da yin da saba musu.
فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
In kuma kun juye baya kun ƙi bin wannan umarni, to ku sani manzonmu dai babu a kansa sai dai isar idarwa, ya idar muku abin da muka gaya masa, sauran namu ne da ku.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات.
Sai sahabai sun tambayi manzon Allah sallallahu ya Rasulullah, wasu daga cikin mu suna shan giya har sun mutu, ya za a yi da su waɗannan? Shine Allah Ubangiji yana ce musu, laisa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu. Mutanen da sun yi imani kuma sun yi ayyuka na ƙwarai har sun mutu ɗin nan, kuma lokacin suna ta shan giya, to lalle saboda abin da suka ci ɗin nan babu wani laifi a kansu, Allah ya gafarta musu. Idza mattaqau, idan sun yi tsoron Allah a rayuwarsu, sun bi umarninsa a cikin lamura sauran, wato tun da lokacin ba haramta ta giya ba, ba ta cikin waɗannan abubuwa da za a kama mutum da su. Wa amanu wa amilu salihat. Idan sun yi tsoron Allah kuma sun yi imani kuma sun kyautata ayyuka.
ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا.
Kana sun yi tsoron Allah, sun tabbata kan imani, sun yi tsoron Allah kuma sun kyautata aiki.
والله يحب المحسنين.
Allah da sonsa yana keɓe waɗannan masu kyautatawa, wato yana son masu kyautatawa ayyukansu na imani.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب.
To, Allah Ubangiji ya faralta haji akan musulmi. To, a nan yana ce waɗanda wato za su sun ɗauki harami ɗin nan baya halatta gare su su yi farauta ko kuma su farauci dabbobin jeji ba na ruwa ba, dabbobin jeji idan sun gansu ko da kusa da su ma ba za a taɓa su ba. Shi ne Ubangiji yana ce ya ayyuhal ladzina amanu.
ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah yana jarraba ku, yana muku bala'i, ibtila'i da wani abu daga cikin dabbobin jeji. Tanaluhu aidi, hannunku ma, da hannu ma kuna iya kama shi, wa rimahu, da makamanku, liya'lam Allahu man yakhafu bil ghaib, saboda Allah ya nuna mutane ko kuma ya sanar da ku waɗanda suna jin tsoronsa a gaibi idan sun kaɗaita. Faman yatada ba'da zalika falahu azabun alim, duk wanda ya yi ta'addi bayan wannan ya kashe dabbobin nan bayan ya ɗau harami, to akwai azaba mai tsanani a kansa.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم.
Ya ku waɗanda kun yi imani, kada ku kashe dabban jeji, wato kar ku yi farauta na dabbobin jejin nan halin kasance ku kuna harami.
ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم.
Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, wanda ya kashe dabban jeji yana wato amdan da gangan, jaza'u mislu ma qatala minan na'am, wato zai yi sakamako ya yanka abin da daga cikin dabbobin gida abin da ya dace da irin abin da ya kashe na naman jeji ɗin nan.
يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين.
Yahkumu bihi zawa adlin minkum, masu adalci mutum biyu, mutum guda biyu za su ce wannan dabba bare wannan da ya kashe ta yi daidai da tunkiya ko abin nan, sai a kai ta can Ka'aba a yanka can harami.
أو كفارة طعام مساكين.
Ko kuma a ciyar da musakai.
أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره.
Ko kuma daidai da wannan kowane mudu za a yi masa azumin kwana ɗaya.
عفا الله عما سلف.
Don a ɗanɗanar ma mutumin da ya yi ta'addin nan wato sakamakon abin da ya jawo ma kansa. Afa Allahu amma salaf, Allah ya gafarta muku a da abin da kuka yi ɗin nan tun lokacin da ba haramta muku ba.
ومن عاد فينتقم الله منه.
Wanda ya sake komawa kan wannan abin da aka hana mishi kuwa, Allah Ubangiji zai rama, wato zai azabta shi.
والله عزيز ذو انتقام.
Allah Ubangiji mabuwayi ne kuma shine mai sakawa waɗanda suka yi ta'addi.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة.
An halatta muku wato naman ruwa, naman kogi na ko kuma teku, in an samu kifaye da sauransu kuna iya ku ci, halal ne gare ku da kuma matafiya.
وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما.
Kuma an haramta muku wato naman jeji dai shi na wanda yake ba na ruwa ba ɗin nan, ma dumtum hurma, muddin kuna harami, kuna ɗauke da harami, to baya halatta ku kashe.
واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Ku ji tsoron Allah wanda za a tara ku a gabansa gobe a lahira ya yi muku hisabi akan abin da kuka aikata. Bismillah.